To, dakta ya ce na yi tadilisi, amma daga jin wannan kalma na fahimci an zo ramakon gayya ne. Dakta ya zo rama ma Dr. Jamilu wanda ya yi ma tadilisi ga sahabin Annabi Ibn Abbas akan shi ma ya dinga jefa mugayen maganganu ko kuma zafafawa a cikin maganganun shi ga waɗansu sahabbai domin ya kare da'awan dakta da irin yadda dakta yake ma waɗansu. Na fahimci an zo kare wannan ne da yanda ya ma Malik ibn Dinar tadlisi. Amma ala ayyati hal, ga makta'in mu da tattaunawa na da dakta za mu saka mu ga ina tadlisin yake. Lallai kuwa na yi tadlisi, dakta ma ya tadlisi, zan sako masa in dai wannan yake kira tadlisi, in dai wannan inda na ce zahabal maliki na malikiya badalin Malik, to in dai shine tadlisi, wallahi dakta shi ma ya tadlisi, za mu sako. Za mu sako face ma dakta har cewa wanda ya fahimci haka bai da hankali, bai da ilimi, za mu sako in dai hakan nan ne manufan dakta to.
Sai ce zahaba Malikun. To shi da ya zo ma ba cewa ya ce zahaba Malikun, ya ce zahabar malikiya. Kaga na farko kaga ya nuna jahilcinsa. Akwai bambanci tsakanin zahaba Malikun da zahabatul malikiya, ko kala Maliku ko kalatul malikiya. Amma da ya zo karantawa sai ya ce zahabar malikiya. Ka koma abun zaka ji. To zahaba Malikun ne ba malikiya ba.
حدثنا ليث ها وحدثنا محمد بن رمح بن مهاجر أخبرنا الليث عن يزيد بن أبي حبيب عن أبي الخير عن عبد الله بن عمرو. Ga sahabin Abdullahi ibn Amr bin As, da na zo sai na ce Amr ibn As. Wai yanzu wannan ma ya zama abun magana. Ina so in kira sunan ɗa sai na kira sunan uba. Yanzu Allah, wanda ya san ilimi, wanda ya san ilimi akan wani hada ka zo kana magana kai, wanda fa san ya san ilimi kan suna.
To ya jama'a, mu gaya ma dakta gaskiya ne ko mu ƙyale shi? Kun dai ji, har mu saka shi a ma'auni mu yi kiyasi da maganin shi. Yanzu da maganganun shi guda biyu za mu yi amfani mu ga ya dangana ma kanshi wannan duka abubuwan da ya faɗa a nan. Wannan shine a hashafan wasu akila. Yanzu ga dakta ya ɗauko inda badalin in ce zahaba Malikun na ce zahabal malikiya, wanda duk gida ɗaya ne, uwa ɗaya ne, uba ɗaya, wanda kalmatul malikiya an mushtaqqun min ismi Abdullahi, Abu Abdullahi, wanda shine Imam Malik sananne, wanda kuma ilaihi ya'udul madhhab, mazhaban shi ne dai duk da hakan nan. Yanzu ku diba ku gani, dakta ya yi kalbin rawi da wani rawi, gashi ya fito yana tada jijiyan wuya yana cewa wannan ne abin magana. Amma kuma gashi badalin ce zahaba Malik na ce zahabal malikiya, ya tada jijiyan wuya ya ce jahilci ne. Shi kuma da ya kalbin rawi zuwa wani rawi, badalin Abdullahi bin Amr ya ce Amr bin al-As, gashi yana cewa she jahili ne zai fahimci hakan nan, she mara ilimi ne zai fahimci hakan nan ya ɗauke shi abin magana. Wannan shine fa ma kana li shuraka'ihim fala yasilu ila Allah wa ma kana lillahi fa huwa yasilu ila shuraka'ihim sa'a ma yahkumun. Yanzu wannan hukuncin da dakta ya kyauta wa kanshi, yasa muka ce in tadilisi ne, dakta shi ma kenan yayi tadilisi. In ya kira wannan tadilisi, to ga tadilisi mun saka muku, ga tadilisi mun saka. Bari mu kuma saka tadilisi, tunda dakta ya kira wannan zahaba Malik da zahaba al-malikiyya tadilisi, to ga tadilisi, dakta shi ma ya tadilisi.
Maliku. To shi da ya zo ma ba cewa ya ce zahaba Maliku, ya ce zahabar malikiya. Kaga na farko ka nuna jahilcinsa. Akwai bambanci tsakanin zahaba Malikun da zahabatul malikiya, ko kala Maliku ko kalatul malikiya. Amma da ya zo karantawa sai ya ce zahabar malikiya. Ka koma abin zaka ji. To zahaba Malikun ne ba malikiya ba.
حدثنا ليث ها وحدثنا محمد بن رمح بن مهاجر أخبرنا الليث عن يزيد بن أبي حبيب عن أبي الخير عن عبد الله بن عمرو. Ga sahabin Abdullahi ibn Amr bin As, da na zo sai na ce Amr ibn As. Wai yanzu wannan ma ya zama abun magana. Ina so in kira sunan ɗa sai.
Dole zai zama abin magana, tun da gashi kai ma an ce zahabal malikiya badalin zahabal malik, ya zama abin magana, ya kuma naka kai da zai zama abin magana? Dakta, ya naka kuma bai zai zama abin magana ba? Duk mazhaban mutum ɗaya ne, kaunin ka ce zahaba malikun, zahabal malikiya, ismun mushtaqqun min ismi Abu Abdullahi imam darul hijra, shine dai wannan in ne, ba wani ba. Wallazi yatabanna ilayhi ara'il fiqhiyya na mazhaban shi, me laifi a ciki? Kai yanzu ka yi kalbin rawi, an yi ma gyara, ka ki amsan gyara, har ka zo kana cewa wannan ne ake abin nan. Gashi kuma kana so ka zo ka tuhumi wani da ya ce zahaba malikum badalin da zahabal maliki badalin zahaba malik. Ina adalci? In an ce ba ku son ɗaukan gyara, ku ce ba haka ba.
Ce sunna ce wajiba wanda in ba a yi ba hudubar babu ita.
Akwai wanda
Ka ban amsa. Sun ce sunna ce wajiba wanda in ba a yi ba babu huɗuba, shi ne ke so ka gaya mini.
Ku yi haƙuri ma. Kamar Ibn Qudama, bari in gaya muku abin da yake cewa: Fa in khataba jalisan li udhrin fassala bayna al-khutbatayn bi saktatin, wa kadhalika in khataba qa'iman falam yajlis. Qala Ibn Abdul Barri: ذهب المالكية والعراقيون وسائر فقهاء الأمصار إلا الشافعية أن الجلوس بين الخطبتين لا شيء عليه من تركه. قال ابن عبد البر: ذهب المالكية والعراقيون وسائر فقهاء الأمصار إلا الشافعية أن الجلوس بين الخطبتين لا شيء عليه من تركه. To, kun dai ji dakta ya ce na yi tadlisi, ban kama maganan ba, gashi na kama maganan in har da shafin in gashi nan na saka, kun gani. Ya tuhume ni da na yi tadlisi, ban ka ba. Shi yasa na ce muku dama tun ainihi tun farko dakta ya bai yi ittila'i, ni baran ce masa ya jahilci wannan magana na Abdul Barri ba. Bai yi ittila'i akan wannan ba, shi bayan ya sauka ɗaliban shi suka kofo suka nuna masa. Yanzu dakta ya samu ƙarfin hali, bari ya zo ya magana a kai. To wannan shine da kuke gani, na yi ƙoƙari dakta ya ƙyale ni in yi masa bayani ƙarƙashin maganan Ibn Qudama, bayan da ban yi ba. Dakta ya ƙi bari na yi bayani. Na so in fidda masa ƙarƙashin hakan nan, nuna masa cewa magana akan sunna ya kasance wajibi magana ne wanda khilafa ne tsakanin ulama, wanda akwai wanda suna gani na iya kasancewa wajibi, na iya kasancewa mustahabbi, kamar da yake a gurin Imam Hanbali, kamar da yake sananne a gurin mafi yawancin maluma, taradufin da yake tsakanin fard da wajib, duk da cewa mafi yawancin sunnoni a gurin aglabiyan maluma baya ɗaukan ma'anan wajibi. To ga bayanin da na so na yi ma dakta, ya ƙi ƙyale ni sam sam. Sannan bari dai mu ƙarasa saurara mu ji.
Da Allah na ce ba, da Allah ka saurara, da Allah ji, baka ban amsa ba.
To kun ji, dakta na kwafe ni, na ce masa amsan shi nake son ciro masa, shi dai yana so lallai ilalla in ce masa ga inda aka ce wajibi. Subhanallah.
To in ba ɓata lokaci ba, tambayan da na maka shi kamata ka ban amsa. Ka gane? Saurare ni please. Tambayan da na yi maka. Jumhur. Yawa, jumhur sun ce
Dakta, Maimaita.
Suwaye da waye?
Ka maka maganar Ibn Qudama.
Zai maimaita tambaya.
Ya ce Ibn Qudama ya ce maka sunna ce wajiba, ba huɗu ba ta ɓaci. Karanto gurin, karanto gurin.
Ya tafi
Ka karanto mana. Karanto.
Okay, ga abin da yake faɗa: fa in khataba jalisan li udhrin fassala bayna al-khutbatayn bi saktatin. Kaga hatta li udhrin.
Fassara, fassara mutane su ji. Fassara, fassara mutane su ji. Fassara mutane su ji. Nace ba ai fassara mutane su ji.
Idan mutum ya yi khutuba a zaune domin wani uzurin da ya ɗauke shi, ko rashin lafiya ko gajiya ko makamancin hakan nan, fassala bainal khutbataini bi saktatin. To in ba zai iya zama ba, ya zama dole ya yi tafsiri tsakanin khutuba guda biyu da ɗan shiru. Ka fahimta? Yace kuma wa kadhalika in khataba qa'iman, hakan nan kuma in a tsaye ma yayi huɗuba, falam yajlis, bai samu ya zauna ba, shi ma hakan nan zai tafsiri tsakanin su da sakta. Yanzu ina son ciro maka amsan ka ne, dakta.
A dakata, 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 ina tambaya. Ai ka karanta. Na ce ba barin karanta, barin maka tambaya. Ai ka karanta, ka fassara. Da ya ce idan ya tsaya ya yi huɗu ba tsaye, idan bai raba tsakanin zama na farko da na biyu ba, me ya faɗa hukuncin huɗubarsa ko sallarsa? Shine za ka ban amsa nan, kar ka wuce don Allah.
Kamar da kuke saurara, da farko dakta a audio shin da ya yi daga baya ma Fu'adu Ya nuna na yi gishi, na yi tadilisi, yanzu kuma da kanshi yana cewa na karanta na fasarta. Ai adala irin wannan dafta, ai mana adalci ma. An ce na yi gishi, na yi tadilisi, na yi, na yi, na yi, yanzu kuma gashi na kawo audio in kiran da muka yi, gashi nan na kawo, kuma dafta da bakin shi yana cewa na karanta na fasarta, a can kuma ya ce na yi tadilisi. La haula wala quwwata illa billah. Allahu shahidun bainana wa baina ikhwanina.
Maganar malami ba malami, ai ka san ai dama ba ka tambaya malami ba ne. Kar ka fita, kar ka fita, please don't go out, don't go out. Kar ka wani zuwa malami nake bari baka aje malanta a gefe. Tambayan da na maka sai ka ba da amsa. Shin Ibnu Qudama da ya ce in yayi a tsaye bai raba tsakanin tsayuwa na farko da na biyu ba, me ya faɗa game da hukuncin huɗubar da sallah? Me ya faɗa? Shi nke so ka gaya mun a nan.
Gashi ya gaya maka, Ya ce maka dole ne ko da uzuri ne, shine za in ma uzuri ne.
Me ya faɗa? Ina ne ce dole ne? A ina ne ce dole ne?
To, masha Allah, kuna je dakta na tambaya na ina ne ya ce dole. Dakta na buƙata mu koma karatun 'yan ibtida'iyya kenan. Dakta na jira Ibn Qudama ya ce masa fa in salla jalisan li udhrin. Dakta na jira ya ɗauko kalma ya ce wajaba alaihi an yufassila. Kenan abin da dakta yake jira, badalin ya ce fassala, dakta na so ya ce masa to fa in salla jalisan aw qa'iman li udhrin wajaba alaihi. Haka dakta yake so a ciro a saka masa. La haula wala quwwata illa billah.
A lafazin da ka karanta ba inda ya ce dole ne. A lafazin da ka karanta, na ce ba, a lafazin da ka karanta ba inda ya ce dole ne. Kar ka yi masa ƙarya, kar ka masa ƙarya. A lafazin da ka karanta ba inda ya ce dole ne, kar ka masa ƙarya. Sake karantawa. Ba inda ya ce dole ne, kar ka masa ƙarya. Kar ka yi wa Ibnu Qudama ƙarya, sake karantawa. Ai sai yasa ma nace, sai yasa nace maka karanta ka fassara dan jama'a su ji.
Ku yi haƙuri Dakta, ku yi Daga inda ya ce maka li
Mr. Fadu. Mr. Fadu.
Na'am,
Mr. Fadu.
uzrin nake nuna maka.
Mr. Fadu.
Na'am.
Sallame shi, sallame shi ya tafi wannan. Bai da abun faɗa, sallame shi, sallame shi da Allah.
Kujeran wai.
Sallame shi da Allah, sallame shi ya tafi.
To kamar da kuke gani, dakta ya ce in sake karantawa. To yanzu ban sake karanta ba, dakta ya ce a sallame ni. Aka tada hayaniya akan a sallame ni, sabila da ba a so a karkare wannan a tafi maudu'i na gaba, wanda shi na gaya mana ina huɗuban da aka yi. Bare tukunna ma zo ana maganan an zauna an yi jalsa na khutbatain ko ba yi ba. Wannan aka guda aka ce a sallame ni. Yana daga cikin siffa na bayan Allah, yayin da aka yi ma mutum gyara ya ɗauki gyaran shi, ba gajiyawa ba ne. Hakan nan ya faru da annabawan Allah tsakanin uba da ɗa, Annabi Dawuda da Annabi Sulaiman. Annabi Dawuda ya yi hukunci har sau biyu ma, Annabi Sulaiman ya zo ya nuna a'a, ga abin da ya kamata a yi, kuma Allah ya ƙarfafe shi. Allah ce wa Dawuda wa Sulaimana idh yahkumani fil harth, yayin da suke hukunci a tsakanin masu abin nan amfanin gona, idh nafashat fihi ghanamul qaumi wa kunna li hukmihim shahidin. Annabi Dawuda ya nashi hukuncin akan cewa ya ɗauki kayan dabbobin waɗancan ya ba ma masu gona. Annabi Sulaiman ya ce da shi ne da ba haka zai yi ba. Mahaifin ya kira shi ya ce da ya za ka yi? Ya ce da shi in ɗauki wannan dabbobin in zan ba ma masu gona su je su amfana da tatsan nonon inda abin nan abin da za su haifa, har waɗancan su gama shuka musu abin nan gonansu su dawo musu da kaya. Shi yasa Allah ya ce fa fahamnaha Sulaiman, muka fahimtar da Annabi Sulaimana. Amma shi kuma Allah ce wa kullan ataina hukman wa ilma. Da Annabi Dawud da Annabi Sulaiman duk dai mun ba su me hukunci da ilimi. Haka ba kore ma kowa daga cikin su ba. Hakan ya kuma faruwa dai da nafsin da uba da ɗa, Annabi Sulaiman da Annabi Dawud. A lokacin da hadisi na cikin Bukhari, lokacin da waɗansu mata guda biyu sun ajiye ‘ya'yansu, kura ya zo ya cinye ɗaya, ya zamto a hayaniya a tsakaninsu, wannan ta ce ɗana ne, wannan ta ce ɗana ne. Annabi Dawuda da ya tashi hukunci shi ya ba ma babban. Annabi Sulaimana shi kuma ya yayi? Shi ya ce a ɗauko wuƙa, a ɗauko wuƙa ya yanka ya raba ɗan in guda biyu. Ita ƙaraman ta ce a in dai haka ne ta yafe, a ba na wancan ne. Annabi Sulaiman ya fahimci cewa ashe na ƙaraman ne aka ba ma ƙaramar in. Ba gajiyawa ba ne. Ya kamata a dinga karɓan gyara dakta. Ga tsakanin Malik da ɗalibin shi Ibn Wahab ya faru, kuma Imam Malik ya ɗauki gyaran. An tambayi Ibn Wahab yake cewa na ji Malik an tambaye shi dangane da cutse yatsun kafa a sallah.
Imam Malik da ya tashi ba da fatawa yake cewa wannan laisa zalika alan nasi. Ibn Wahab ya ce shi na ƙyale Imam da mutane suka ragu, na je na same shi na ce masa lana fi zalika sunna, muna da hadisi akan hakan nan. Imam Malik ya tambaye shi menene, yake ce masa haddathana Layth bin Sa'ad, Layth bin Sa'ad ya ba mu labari akan hakan ya faru, ya kawo hadisin. Imam Malik yake cewa lallai wannan hadisi yana da kyau. Kuma Ibn Wahab yake cewa daga wannan lokacin duk lokacin da aka tambayi Imam Malik akan wannan matsala, she ya ce eh za a yi, za a cuɗe yatsun kafa. Ba gajiyawa ba ne. Ya kamata mu dinga amsan gyara da gaskiya ko ta ina ta taho. Yin hakan nan ba burgewa ba ne. Yau Dakta ya shafa ma sauran maluman sunna fenti baki a idanun ɗaliban shi. Har ya zamto ɗaliban shi ba sa ganin kiman sauran maluman in she shi. To abin tambaya a nan, yau dakta idan ya waɗi ya mutu, ga wa ya bar ɗaliban shi? Ba sa ganin sauran ahli sunna maluma da mutunci, ga wa ya bar su to? Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ɗayan cikin ku ya sake kwanta face yana da wasiyan shi a ƙarƙashin gadon filon shi. To yau a ce dakta ya waɗi ya mutu ga tsam, ga wa ya bar su to? So dai sauran malaman sunna ba su da kima gurin shi, wa ya bar musu to? Bai kyautatu ba. Allah ya sawaka. Ni ƙarshen kuma magana kan wannan maudu'i kenan insha Allah. Allah ya gafarta mana.